Rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka saboda halartar sauka da darasu na waɗannan 'ya'ya namu, da addu'ar Allah ya sa albarka a cikin karatun da aka yi.
Amin.
Allah ya sa karatu ya zama na tsoron Allah. Allah ya ba su ikon ɗorawa a kan abin da suka karanta da kuma aiki da shi. Da malamansu, da mahaifansu, da masu riƙonsu, da duk waɗanda suka taimaka musu akan wannan aiki, Allah ya ba su lada.
Amin.
Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya da wannan karatu.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mafi alkhairinmu shine wanda ya koyi karatun Ƙur'ani kuma ya karantar da shi. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Dukkanin abin da ake nema na shiriya a duniya da kuma zai kai mu zuwa yardar Allah da shiriya a lahira yana cikin Alƙur'ani. Allah ya riga ya yi mana shaida, ya wa Ƙur'ani shaida cewa ya saukar da shi tibyanan likulli shay, cikakken bayani ne ga dukkan komai. Saboda haka muna fata waɗannan yara bayan an yi sauka za a yi ƙoƙari a yi hadda, za a yi ƙoƙari a san me ake karantawa kuma a yi aiki da shi, saboda wannan ita ce sunnar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma. Muna kira ga al'umma gaba ɗaya da mu koma wa Ubangiji da yawan neman gafara da istighfari, saboda neman Allah ya yaye mana abin da muke ciki. Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun nuna mana cewa babu abin da yake yaye masifa da bala'i irin istighfari, kuma babu abin da yake jefa ƙasa cikin wahala da yunwa da tsoro irin butulcewa ni'imomin Allah. Akwai ayoyi da yawa a cikin Suratul Nahli, akwai Suratul Saba'i. Ubangiji yana ba mu izina da mutanen Saba'i, mu tuno irin ni'imar da ya yi musu, da suka juya musu baya, suka juya masa baya, ya mayar da wannan ni'imar bala'i. Suna da yalwar abinci, ya zo ba su da shi sai fari sai ƙaya. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin أثل وخمط وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Waɗannan ayoyi da makamantansu da yawa a Ƙur'ani, Allah yana nuna mana cewa halin da muke ciki Da ya juya mana daga yalwa zuwa kunci, daga arziki zuwa talauci, daga kwanciyar hankali zuwa tsoro, to mu kalli kanmu kafin Allah ya canza mana, mu muka canza masa. Kuma Allah ba zai canza mana ba sai mun canza abin da yake kanmu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka irin wannan lokuta, lokuta ne na tunawa kanmu da tsoratar da kanmu da faɗakar da kanmu muhimmancin komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna rufewa da godiya ga Allah da ya arzuta wannan ƙasa tamu ta Kano da san Alƙur'ani da san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ba makarantu da yawa haƙuri. A kullum na buɗe fayil zan ga takardu biyar, 10, makarantu ko ina daga ƙasar nan ana sauka, wanda ba zai yiwu na halarci dukkanin sauka ba. Amma muna ƙoƙari mu halarci iyakacin waɗanda za mu iya wakilci ga waɗanda ba mu samu mun je ba. Muna ƙara ƙarfafa mutane gwiwa, kuma masu a cikin unguwanni, masu unguwanni da dagatai, a yi ƙoƙari a tara masu hali a cikin unguwa su taimaka wajen gina wa makarantun nan muhalli. A kowace unguwa, a kowane ƙauye, idan mutanen suka haɗa kai, suka haɗa hannu, za su iya samar da makarantun nan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Saboda haka muna kira ga al'umma su yi ƙoƙari wajen taimaka waɗannan makarantun, saboda ba don wannan karatun da ake na Ƙur'ani ba, wataƙila ba mu san halin ma da za mu shiga ciki ba, da abin ya fi haka. Allah ya yaye mana duk abin da ya dame mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Shugabanni da aka zaɓa na ƙananan hukumomi a ko'ina a ƙasar nan, Allah ya sa a ce gara da aka yi.
Amin.
Allah ya ba su ikon taimakawa wajen harkar ilimi da kiwon lafiya da nauyin da tsarin mulki ya ɗora musu na al'umma.
Amin.
Haka gwamnoninmu da kuma can sama shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya, Allah ya ba su hikima da ikon kawo sauye-sauye da za su amfani ƙasar nan.
Amin.
Wajibi ne a wa shugabanni addu'a, saboda idan suka yi abin kirki, al'umma ce za ta amfana. Idan suka lalace, al'umma ne za su wahala. Saboda haka babban kuskure ne, saboda ba a son shugabanni ko ba a jam'iyyarsu ko ba a tare da su, a yi musu mummunan fata, saboda duk wannan fatan idan an yi, kan al'umma yake ƙarewa. Allah ya shirya mana shugabanni.
Amin.
Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya musanya mana su da waɗanda suka fi su alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya. Amin. Subhanakallahumma bihamdik.